Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sahun Baya, kashi na 23. Sadiq kuka, Sadiq kuka haka kamar ƙaramin yaro, har sai yaushe za ka bar kukan nan, Sadiq? Mama, duniyar ta mun faɗi, babu Sagir, babu Aliya. Mama, idan kin tafi waye zai matsa min in ci abinci? Mama, Aliya ce yake biyo ni har ɗaki tun ina ganin kamar takura min take har na zo na fara karɓa. Ko ban son in ci za ta bani a baki. Bayan na gama ta kwashe kayan, ba ta damuwa da duk wani yanayi da zan nuna mata. Ko na ƙi ci ba zai hana gobe ta sake ɗauko wani ta kawo min ba. Mama, cikina ne. Amma za ki ji cikina ne fa. Amma za ki ji tana roƙona, yaya don Allah ka ci mana. Yanzu waye zai min haka mama? Ina kewarta sosai. Mama, ina jin ta sosai a cikin zuciyata. Idan na ba ta umarni ko ba ta so bi take yi. Kansa ta shafa sannan ta ce, ka yi haƙuri Sadiq. Ban yi mamakin furta kana son ta ba duk da cewa ban so ba, amma na fahimci tana kyautata maka, kuma daman ita zuciya tana son mai kyautata mata ne, kuma in Allah ya yarda za ka samu wacce za ta kyautata maka fiye da Aliya insha Allah. Ba zan taɓa samu ba mama, Allah ya ji ƙan Aliya ya sa aljanna ce makomarsu gaba ɗaya, ba ta taɓa ɓata mini rai ba, haka ma Sagir suna da kirki sosai. Ka shiru Sadiq, Allah ya sa sun huta, ka yi haƙuri ka dinga cin abinci, kai namiji ne kana yin haka Munira kuma ta yi yaya kenan. Haƙuri duka namu ne gaba ɗaya, na san za ku fi mu jin mutuwar saboda kun shirya zaman aure da junanku, sai dai kuma dama muna tamu Allah na tashi, kuma ta Allah ita ce gaskiya. Don haka ku yi haƙuri don Allah sannan ku amsa wannan ƙaddarar hannu bibbiyu. Ƙarfe 9 daidai jirgin mutanen Ingal ya tashi cikin rakiyar Sadiq da Mubarak, sai Lubna su suka yi ta zubar da hawaye wajen rabuwa. Gidan ya zama babu daɗi gaba ɗaya, Lubna da Munira dama ba wani shiri suke ba. Sadiq da Mubarak kuwa a yanzu suna yawan zama tare, don a yanzu ma Mubarak kusan ya koma fat ɗin Sadiq, sai dai ba wani magana Sadiq ke yi ba, ko an ji suna hira to a kan dai Sagir ne. Sosai Mubarak yake mamakin yadda Sadiq bai san magana. A yanzu idonsa na hango masa wasu abubuwa game da yadda yake hango yadda rayuwarsa za ta tafi nan gaba. Wata 2 kenan da rasuwar tasu amma har yanzu gidan bai dawo daidai ba. Kallonsa Mubarak ya yi dariya a hankali Sadiq ya ɗago ya kalle shi tare da ɗaga ƙafarsa ɗaya ya ɗaura kan ɗaya. Yana faɗin, me kake min dariya kuma? Dariya Mubarak ya sake yi sannan ya ce, ina tuna yadda rayuwa za ta canza maka ne a gaba kaɗan. Na ga dai kai sai kai zaman awa ɗaya a nan wajen ba ka cewa komai. Lumshe ido Sadiq ya yi tare da ɗan murmushi kaɗan sannan ya ɗaga wayarsa yana dannawa. Muryar Mubarak ya ji yana cewa, mata ba sa son su samu su ga miji ya yi banza da su yana danna waya. Yanzu za ka ga wayar ta zama kamar kishiyarsu, kai kuma ka saba da haka, ya kamata ka rage. Saboda me ya tambaye shi, kar a zo ana samun matsala. Tsaki Sadiq ya ja da ƙarfi, ni ba irin wannan mazan ba ne. Dariya Mubarak ya yi sannan ya ce, a dai ba hankali a lallaɓa ta. Na gaya maka ni ba haka nake ba, ban san irin wannan zancen, ka bari haka. Ba zan bari ba, zaman kuramen ya ishe ni. Na dawo kusa da kai ne don mu ɗan dinga rage wa juna damuwa ta hanyar tattaunawa, amma sai ka yi wani banza da ni. Idan haka ne ai gara na koma fat ɗinmu. Ka koma don Allah, ni dama ka dame ni. Ba zan koma ɗaki ni ɗaya in zauna kamar maye ba. Cikin sauri Mubarak ya cire Ya cire ƙwalla a gefen idonsa sannan ya ci gaba da cewa, ni ban saba kwana ni ɗaya ba, Sagir ba haka yake min ba. Lumshe ido Sadiq ya sannan ya ajiye wayarsa a gefe tare da faɗin, so kake na yi wasan dambe da kai? Ko ba ka yi wasan dambe da ni ba, ai ma yi hira dai ko? Lumshe ido Sadiq ya yayin da hawaye suka zubo masa. Haka ma Mubarak hawaye ya share sannan ya taso ya dawo kusa da Sadiq. Kansa ya kwantar kan ƙirjinsa yana faɗin, ni ina son ka fara sabawa da magana kafin wani lokaci. Idan aka tafi a haka ƙanwarmu ba za ta ji daɗin haka da kai zama da kai ba. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe yana faɗin, ban san wannan maganar Mubarak. Dole dole in maka Sadiq. Sannan kuma ina son in tunatar da kai idan ka fahimci Sagir ya taɓa bar maka wasiya da ɗaya daga cikin wasiyar da ya bar maka wadda ita ta fi tsaya a raina. Wata rana ana gobe ɗaurin aure da daddare na ji shi yana cewa kana barinta tana ja maka gemu. Abin ya tsaya min a rai sosai. Na tuna Mubarak, ban manta ba, amma ni ban san wannan maganar a yanzu. A taƙaice ma dai ka bar kallonsa a matsayin wasiya. Shiru Mubarak ya yi sannan ya ɗago kansa daga jikin Sadiq yana mai share hawaye tare da faɗin, shikenan, na san kowa da irin shi amma akwai abin da nake ji cikin raina. Lumshe ido Sadiq ya yi sannan ya ce, ni ma haka. Wani irin kallo Mubarak ya masa ya ce, Baba ya ce gobe za mu ci gaba da karatu. Ya gaya min. Miƙewa Mubarak ya canja riga sannan ya ce, ni na fita. A da lafiya, Sadiq ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Washe gari misalin ƙarfe na 8 na dare wata ƙatuwar dadduma ce shimfiɗe kamar yadda suka saba. Wannan ne karon farko da za su zauna karatu tun bayan rasuwar Sagir. Kamar koyaushe Munira ce ta fara zuwa wajen. Tun da dama can tana riga kowa fara zuwa a wajen, sai dai wannan karon ba ta zauna a wajen da ta saba zama ba. Kujeru guda ukun da ke gefe ta nufa, wadda su Sadiq, Sagir da Mubarak suke zama, ta tsakiyar ta zauna, wadda ta kasance ita ce ta Sagir. Mubarak da Sadiq ta hango suna tahowa cikin farar jallabiya, cikin sauri ta ɗauke kanta don rabon da ta ga Sadiq ta ranar da ta same su da Baba Tsoho tsawon wata ɗaya kenan. Wani irin kallo ya mata sannan ya wuce kujerar tata yana faɗin, koma waya kujerar, koma wajenki. Kallon kujerar Mubarak ya tare da ɗan taɓa Sadiq yana mai nuna masa Munira, sai dai fusge hannunsa ya yi ya ƙi juyowa ya kalle ta. Cikin zumburo baki ta miƙe ta koma wadda ke kusa da ita, wadda ta kasance ita ce ta Sadiq. Hannu Sadiq ya sa ya ɗauke kujerar da Sagir ɗin ya saba zama ya miƙa Lubna da ta shigo yanzu. Ki shiga da wannan cikin gida. Amsa ta yi ta juya, shi kuwa Mubarak zama ya yi kusa da Munira ya yi ta saurin cewa, yaya Mubarak, ina wuni? Cikin kama girmansa yadda ya saba ya ce, lafiya lau Munira, ya muka ji da haƙuri? Alhamdulillah, ta faɗa. A daidai wannan lokacin ne Sadiq na tsaye a kanta ya zuba hannunsa cikin aljihun jallabiyarsa idon sanye da gilashi. Ƙasa da murya yayi ya ce, Munira ki tashi mana, ba ki ganin Sadiq tsaya kujerarsa ce fa. Ai na zauna a wata ya ce in tashi. Eh, yana nufin ki zauna inda kika saba zama. Miƙewa ta yi cikin turo baki ta koma inda ta saba zama. A daidai wannan lokacin Lubna ta dawo ta zauna kusa da Munira. Mubarak kuwa kallon Sadiq ya yi ya ce, zauna to. Wani irin karewa Mubarak sannan ya sa ƙafa cikin faɗa ya daki kujerar ta kifa har sai da Lubna ta zabura. Miƙewa Mubarak ya yi ya ɗaga kujerar sannan ya kama hannun Sadiq yana faɗin, zauna. Zama ya yi fuskarsa ɗaure sosai ba a iya ganin idonsa saboda gilashin da ya sanya. Malam ne ya shigo wajen yayin da suka shiga gaida shi sannan ya samu waje ya zauna har zai yi tambaya kamar yadda ya saba cewa da wa za mu fara. Ko me ya tuna kuma sai ya ce, Sadiq bismillah. Ta ce na ga gashi fa, Munira ta faɗa tana zumbura baki. Kallonta malam ya sani ya girgiza kai ya kalli Sadiq ya ɗauke kansa yana faɗin, ina sauraron ka Sadiq. Cikin nutsuwa ya shiga karatunsa.
Bayan ya gama ne ya miƙe ya bar wajen yayin da malam ya ce na gaba. Ganin Munira sai kuka take ta ƙi matsa, haka ma Mubarak sai kallon Munira yake, ya sa Lubna ta matsa kusa. Bayan ta gama Mubarak ya nasa sannan ya miƙe kusan a tare da Mubarak suka wuce abinsu. Bayan Mubarak ya ga shigar malam gida ne ya yi saurin juyawa da baya ko tantama baya yi. Malam fishi ya yi mai tsanani da Munira. Komawa wajen ya yi har yanzu Munira zaune take sai share hawaye take. A hankali ya kira sunanta yayin da ta ɗago ta kalle shi. Me yasa baki jin magana? Kuka take kawai bata ce komai ba. Munira, bari na tambaye ki, za ki gaya min gaskiya? Saboda tsoron Mubarak da take yasa ta faɗin eh da saurinta don yanzu nan ya zana mutum ba komai ba ne. Na rasa gane yawan faɗan da yake yi da Sadiq, me matsalar? Ai na riga shi zuwa amma ake barin shi yana farawa. Wani irin dariya Mubarak ya sannan ya ce, yanzu ke dan Allah saboda wannan kike kuka? Yanzu ga shi malam ya yi fushi da ke kuma kin san fushin shi ba shi da daɗi. Hawaye ta fara sharewa yayin da Mubarak ya ce shi kenan. In dai dan wannan ne daga yau Sadiq ba zai sake fara karatu ba sai bayan kin gama. Hakan ya miki? Ba don ta yadda da zancensa ba ta ce eh, amma a ranta ta san ba zai taɓa yadda ba. Yauwa, sannan kuma ina son in tambaye ki me yasa kika gaida ni amma kika kasa gaida Sadiq? Tashi ta kawai ta shige ba tare da ta ba shi amsa ba, shi ma kuma bin ta yi kawai da kallo yana mamaki wannan hali irin na Munira. Karɓar ledar ya yi sannan ya tsuguna ya zuba kuɗin ya ajiye a gaban Munira ya fice waje. Alhaji Mustapha ne ya ce Munira to ɗauka ki je gida kin ji ko? Kasa motsa ta yi a wajen ɗigar hawayenta suke gani. Cikin tsawa malam ya ce ba da ke ake magana ba. Cikin shekar kuka da ya kama ta yanzu nan ta ce abbanin jikina rawa yake yi don Allah a zuwa ɗaga ni. Wani irin kallo suka mata cikin tausayawa Alhaji Mustapha ya ce Allah sarki, shi kuwa malam cewa ya kira masa Mamma Aisha. Yayin da Alhaji Abubakar yake cewa ki kwantar da hankalinki mana, ya kike haka, kuma wannan shine rufin asirinmu baki ɗaya, ki yi haƙuri. Shigowa Mama Aisha ta yi malam ya ce kama yarinyar nan ta koma gida. Ɗaga ta Mama Aisha ta yi suka fice ba tare da ta ɗau ledar ba. Fitowa ta rungume da Munira yayin da Sadiq da abokansa ke yin awalan magariba. A falo suka samu ananin hannunta ta miƙo da nufin kama Munira ta rungume, amma sai Munira ta yi saurin ƙwacewa ta wuce ɗakinta. Kan gadonta ta faɗa ta ƙudindine ta cure waje ɗaya tunda ta dunƙule a wajen bata sake motsawa ba. Ita kuwa Lubna baya ta yi sallah fat ɗinsu Munira ta taho. So kawai take ta ga wani hali Munira take ciki. Wani sashi na zuciyarta tausayin Munira take, yayin da wani sashin ke mata dariya. Sai da har ta gama zamanta Munira bata buɗe ƙofar ba. Sosai hankalin Ananin yake a tashe musamman idan ta tuna Munira bata ci komai ba tunda ta shige ɗaki bata fito ba ga har yanzu ƙarfe 9 na dare. Abinka da mai baki wanda ka gama ƙiyasta ga abin da zai yi sai kuma ta ga bata yin ba. Yadda ta ji a zuciyarta har gara Munira ta yi haukan wannan shirin da ta yi domin bata san me take nufi da shi ba. Waya ta ɗauka ta kira malam, bayan ya ɗauka ta ce Munira fa tunda ta dawo gurin ku bata ce wa kowa komai ba. Har ke? Ya tambaye ta ta ce wallahi ina ƙoƙarin taɓa ta ma ta ƙwace. Jim ya yi sannan ya ce ki bar ta. To amma dai ba yau za a kai ta fat ɗin nashi ba ko? To amma dai ba yau za a kai ta fat ɗin nashi ba ko? Ya ce to me za a jira? Yanzu fa 9 ta wuce ko wanka ba ta ba. Ai ba baƙon waje za ta ba idan rigima take ji idan ta je gidan nata ta yi wankan. Gani nan zuwa ya faɗa. Sauke wayar Annanin ta yi jikinta a sanyaye sannan ta nufi ɗakin Munira. Wannan auren da aka ɗaura sam bai yi ba. Kuma an ɗauki numfashinta.
Munira ta kira sunanta. Shiru ta ji ya ta kira sau uku babu amsa, don haka ta ce, ba za ki buɗe ba. A hankali ta ji an buɗe ƙofar yayin da ta ga idon Munira har ba sa buɗuwa saboda tsabar kuka. Ido ta bi ta da shi sannan ta ce, Munira fushi ke da ni kuma? Ai ba ni na karzo min ba. ‘Yar uwarki ta bar miki amanar mijinta, abin da za ki duba kenan. Cikin sauri Munira ta koma ta faɗa kan gado yayin da Annanin ta bi ta a baya tana cewa, shi kenan yanzu dai malam ya ce ki wanka ki fito. Ba zan iya wanka ba, sanyi nake ji. Jim Annanin ta yi sannan ta juya ta bar ɗakin. Misalin ƙarfe 10 na dare Mama Aisha da Hauwa suka shiga ɗakin yayin da Anti Khadija ta biyo su a baya. Da ƙyar suka sa ta ta wanka ta fito, nan ma dai maimakon da taimakon su ta shirya. Turarruka suka fesa mata sannan Mama Aisha ta ce, to taso, ina za ku da ni? Cikin rarrashi Mama Aisha ta ce, ina kuwa za mu da ke inda ya wuce ɗakin mijinki? Tashi mu je, dare na yi. Tana fitar da wani irin nishi take faɗin, ban da miji mama, mijina ya mutu, Sagir ne, ku bar ni dan Allah. Munira ki daina yaudarar kanki kin ji ko, ki tashi mu je. Wayyo Allah na, ya Sagir ka tashi ka gansu za su haɗa ni da maƙiyina. Wallahi ba zan iya zama da shi ba, ban san shi don zauna da shi gwara mutuwa ta ɗauke ni a yau. Tsawa Hauwa ta mata sannan ta ce, ki kama bakinki Munira, tashi mu je kafin ranki ya ɓaci. Anti Khadija ce ta ce, tashi mana Munira, me haka? Anti Khadija ko duniya ce za ta taru ba za ni ba wallahi. Haka kawai dan ƙasa ta rufe ya Sagir ɗina sai a haɗa ni da Sadiq bayan an san ya tsane ni. Wai ba za ki tashi ba sai na kwaɗa miki mari, Mama Aisha ta faɗa a fusace. Kuka take sosai, duk mutanen da ke falon suna jin ta tana faɗin, ban san shi wallahi, na fi ƙarfin shi. Idan kuma kuka matsa min na je gidan shi wallahi sai ya gane kuskuren shi, kuma in dai shi ba maye ba ne me zai yi da ni? Ai wannan ma ba aure ba ne. Tashi mu je ya gane kuran nasa, ki mishi duka har sai ya tsuguna ya baki haƙuri, nan ne zan san kin cika mara kunya. Daga bayan su suka ji Mubarak na faɗin, tunda ita ta haife shi ba, idan kika bari na zo wajen nan sai na karera yaki. Miƙewa ta yi da sauri yayin da ta yi ƙasa da murya ta yadda su mama ne kawai suke jin abin da take cewa, kuma ruwan zafi zan watsa mishi ya mutu. Dariya suka yi da Mama Hauwa ta ce, ki watsa mishi yau, gobe da safe idan an yi jana'izarsa sai mu koma Agadas. Wucewa ta yi cikin shashshekar kuka suna isa falon. Malam na shigowa jin kukanta ya ce, me haka kuma? Ina ce ai kun kai ta. Aiki ta malam, tunda na baro ka ta ki tashi, tana nan tana aikin maganarta da ta saba. Munira wuce ku je, ƙara rushewa ta yi da kuka, abbannin ban san shi, Allah kuwa. A'a ban tambaye ki ba, wuce kawai na ce ki, wucewa kawai na ce ki, in dai har kina son farin ciki na to ki zauna da mijinki. Abbannin dan Allah ku tausaya min, ya Rasulullah ta faɗa. Cikin tsinkewar zuciya ya ce, ki je ɗakin ki Munira, dan Allah ki mana biyayya. Fashewa ta yi da kuka sosai ta zame ta tsuguna a ƙasa. Mubarak ne ce, ku bar ni in kai ta. A Mubarak wuce abinka kuma ku zauna. Munira rabu da su, tashi ni zan raka ki da kaina. Ganin har yanzu tana tsugune sake cewa, tashi mu je mana. Hannunta ya kama yayin da ta faɗa jikin shi, rungume ta yana mai sa mata albarka a cikin ran shi, sannan ya fara tafiya da ita a hankali. Hawayen da ke gefen idon shi ya share sannan ya ce, ki yi haƙuri Munira, yarinta ne ke damunki. Ina ji a jikina wata rana za ki yi farin ciki da wannan auren. Ina son ki sosai Munira, ke nake kallo in ji sanyi sanyi. Wannan auren gata ne aka miki ke da Sadiq, tarbiyyanku iri ɗaya ne, gida ɗaya kuka tashi. Ke jini na ce, Sadiq ma nawa ne. Ki yi haƙuri mun yi miki laifin ba mu tambayi ra'ayinki ba.
Kai tsaye muka ɗaura aure. Amma abin da nake son ki sa a ranki shine duk jinin tsoho ba zai cutar da ke ba, ni ubanki ba za a haɗa baki a cutar da ke ba. Sanyin da ta ji zuciyarta ta yi da kalaman malam ya sa ta faɗin, "Abbanin ya tsane ni fa, wallahi bai so na." Ba gaskiya ba ne Munira, duk dangi ba wanda zai gwada maki ƙiyayya, shi bai san ma kina yi ba, ki natsu don Allah. A daidai wannan lokacin ne suka isa ƙofar da za ta sada su da falon. Turawa ya shiga har falon tana kan ƙirjin shi, gaban kujera ya zaunar da ita tare da ƙara rarrashinta. Yana fita ta fashe da kuka mai ƙarfi yayin da wasu maganganun da take gaya wa Aliya suka shiga dawo mata lokacin da take ce mata yau za ta kwana a kurkuku. Ko ta ce gidan Sadiq da lahira kusan ɗaya suke. Cikin matsanancin kuka ta buɗe murya ta ce, "Ashe ni ce zan kwana a kurkuku. Gani a duniya amma wanda yake lahira ya fi ni jin daɗi. Aliya ta tafi ta huta, ni ce zan zauna da munafuki. Yana kallon ka idon shi a rufe, ya dinga wani lasan leɓe kamar mai jin sanyi. Jikina ya fi ƙarfinka, ba zan taɓa yadda ka taɓa ni ba. Ban so ka a da ba, yanzu ma ba zan so ka ba. Soyayya irin ta 'yan uwa ta kama ban taɓa ji ba, bare soyayya irin ta aure. Ban taɓa kawowa wani abu makamancin aure zai shiga tsakanina da kai ba. Ni yaya da kai, ai wannan ma rashin adalci ne. Ba zan taɓa yadda ya taɓa ni ba. Jikina ba na kowane banza ba ne." Iri-irin wannan maganar zuciya da fili ta yi tana share hawaye yayin da ta kalli falon tana mai tausayawa kanta. To nan za mu dakata, bisalam, mu kwana lafiya.